بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne daidai da daren 9 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 6 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Al-Kaba'ir, wallafar baban Abdullahi Muhammad Shamsuddin Zahabi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi ya kuma gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, har yanzu muna karatu dangane da abin da ya shafi ƙarawa, dangane da abin da ya shafi ainihin wato ashirku billahi ta'ala, ma'ana shirka ga Allah Maɗaukakin sarki shine laifi mafi girma wanda ake sabawa Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake yin fushin da baya gafartawa wanda ya wannan laifin har sai ya tuba. To bayan da malam ya gama ainihin wato kawo mana ayoyi da hadisai da kuma sharhi dangane da al'amuran da suka shafi ma'anar wasu al'amura, kamar yadda muka faɗi, malamin da ya tahqiqi, ya sharhi, ya gyaran wannan littafi, Sheikh Abu Ubaida Mashhur Ali Salman, Allah maraukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. So da dama yakan yi sharhin ita wannan mas'ala, dogon sharhi ko takaitacce ko kuma gajeren sharhi a ƙarshen kowane babi. A yayin da ya gama arrafa mana mecece shirka da nau'o'inta, cewa shirka akwai nau'i mafi girma, akwai kuma wanda ke biye da wannan a bayan girma, wadda ita mafi girman Allah Maɗaukakin sarki baya gafarta duk wanda ya ta har sai ya tuba. Ita ce wani ya ɗauki wani abu ko kuma ya ɗauki wani mutum ko aljani ko mala'ika ko annabi yana bauta mishi ya rabu da Allah, ko kuma yana bautar Allah yana haɗawa tare da ainihin bautar wannan da yake bautawa ɗin. Irin wannan ainihin ya tattaro duk wani nau'in shirka wadda mushrikai suke ta daidaita Allah Maɗaukakin sarki da wanda suke bauta wanda ba Allah ba. Sannan malam ya yi ishara dangane da cewa Alhafizu Zahabi ya kuma kawo misalin shirka wadda bata kai wannan muni ba, wadda ya buga misali da ainihin riba, sannan kuma ya kawo daga cikin nau'ukan manya-manyan kafirci ƙaryata ƙaddara Allah, a ce Allah Maɗaukakin sarki ba shi da wani iko akan halittun shi, Allah ba shi da wani tsari dangane da ainihin halittun nashi. Na daga ciki kuma akwai gaskata ɗan duba ko ɗan bori ko ɗan tsubbu, haka yin yanka ga wani abu wanda ba Allah ba ko ga wani wanda ba Allah ba. Sai malam ya ce, wa ashabal Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Madarij salikin. Babban malami limamin musulunci al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya gafarta mishi, ya kawo bayani gamsashe mai isarwa, wadatacce, mai ƙosarwa a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan littafi sharhi ne da fassara aya ƙwaya ɗaya a cikin ainihin Alƙur'ani, a cikin Suratul Fatiha, ita ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bautawa kuma wurinka kaɗai muke neman taimako. Al-Imamu Ibn al-Qayyim yayi sharhin wannan aya ƙwaya ɗaya rak a cikin littafi mujalladi 3, shine Madarijus Salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A cikin mujalladin farko shafi na 344 zuwa 347, fi bayani suwar shirki bi nau'aihi, dangane da bayanin surorin shirka da kuma nau'ukan shirka ɗin nan guda biyu. Ma'ana Ibn al-Qayyim ya yi dogon bayani a cikin wannan littafi nashi game da irin yadda shirka take bullowa da salo iri-iri.
Wato abin da yake faruwa duk lokacin da ka ɗauki cewa bautar gunki ko sujuda ga gunki ita ce shirka kaɗai, to ka tafka mummunan kuskure a cikin fahimtarka. Shirka tana da salo iri-iri wadda take ainihin ɓullowa da dukkan nau'o'inta guda biyu, babbar da kuma wadda ke biye da ita a wajen girma. To Ibn al-Qayyim sai ya tattara waɗannan nau'o'i guda biyu, sai ya yi sharhin su, amma sai ya ƙoƙarin kawo irin yadda suke ɓullo wa mutane. In shirka ta ɓullo maka da wannan sura baka fahimta ba, sai ta ɓullo maka ta waccan sura. In ta ɓullo maka ta can baka fahimta ba, sai ta ɓullo maka. To wannan babban malami ya taɓa samun kanshi a cikin mutanen da suke irin waɗannan nau'uka na shirka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace shi, ya shiryar da shi a hannun babban malamin shi, al-imamu Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Don haka ya waye gari sai da ya zauna shekara 16 a hannun Ibn Taymiyyah yana karatu. Bai rabu da Ibn Taymiyyah ba har sai lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu. Idan kana karatun littafin shi Nuniya, ina ma ka same ta tare da sharhin babban malamin duniya Sheikh Muhammad Salih al-Usaimin. Idan kana karatu a cikin littafin shi Nuniya, zaka ji irin yadda yake bi yake kwankwatsa shirka iri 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 da irin nau'ukan duk da ta bullo. To a cikin wannan littafin nashi ma alƙalamin shi bai kafe ba, kuma tunanin shi bai gaza ba. Haka yake a cikin dukkanin littattafan shi. Duk inda wata loga ta samu ko ɗan yaya ya samu loga shirka, zai ta bayani a kai, saboda yana ɗaya daga cikin malaman da a musulunci suka fi kowa sanin shirka. Dan shi da kanshi ya faɗa, ya ce babu wani nau'i daga cikin waɗannan shirkoki da suke yaudarar mutane da sunan tauhidi ko da sunan karama ko da sunan tawassuli waɗanda duk bai yi su ba, a nan ya ƙare kusan rayuwar shi, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace shi. To don haka irin waɗannan malaman, ma'ana su sun kasance waɗanda sun yi ne sun tuba, ba waɗanda kawai tun farkon al'amarinsu suna kan hanya madaidaiciya ba ne, sai dai suna karanta abin. Ma'ana shi kan shi ya yi ya tuba, don haka ya fi kowa saninta, kamar yadda muka yi bayani. Sayyidina Umar yake cewa la ya'rifu al-islama man la ya'rifu al-jahiliyya, wanda duk bai taɓa yin maguzanci ba, to haƙiƙanin al'amari bai san musulunci keke da keke da kuma irin yadda darajar musulunci take ba. Haka ne abin da yake nufi da sanin musulunci a nan, sanin irin yadda musulunci ya karrama mutum, domin wanda ya maguzanci shi ya san irin yadda shaiɗan ya wulaƙanta ɗan adam. Allah ya halicce ka, amma ka koma kana bauta wani, kamar yadda muka faɗi jiya a cikin hadisul qudsi, ana akhluqu wa yu'badu ghairi, ni ina halitta amma kuma ana bauta wani na. Wannan shine zalunci mafi girma. Shi yasa annabawa da salihai da bayin Allah na gari, wannan shine wa'azinsu na farko, shine wa'azinsu na tsakiya, shine wa'azinsu na ƙarshe dangane da shirka. Saurari bawan Allah, annabin Allah da yake shiryar da ɗan shi Luqman, cewa yake ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar ka haɗa Allah da kowa, kar ka haɗa Allah da komai, domin laifi mafi girma shine ainihin shirka. Don haka Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafi babu shakka ya kai matuƙa wajen fito da abubuwan ƙarara kuma dalla-dalla, abubuwan da a wasu wurare da wasu ɗariƙu ko ƙungiyoyi ko mazhabobi ake ganin su ne asalin ibada, sai ka ji malamin ya bayyana cewa wannan kuma ita ce asalin shirka wadda annabawa suka zo su faɗa da ita. Shine surorin nata da irin yadda take sauya salo ta bullo. Sai malam yake cewa wa asuqu kalamahu ala tulihi, ni kuma zan kwararo maganar da ya gaba ɗaya duk da tsawonta, li ahammiyatihi min babi tahdhiri min hadhihi al-kabira, saboda muhimmancin wannan magana tashi zan kwararo ta ba dan komai ba domin ainihin wato tsoratarwa game da wannan katafaren laifi na shirka, wa li ma'rifati suwariha, kuma zan kwararo bayanan nashi gaba ɗaya ne domin su ba da damar a san irin surorin da shirka take bullowa, allati kad tukhfi ala ba'd an-nas, wadda ta yiwu waɗannan irin surori Da irin wannan salo na shirka ya ɓoyi ga wasu mutane. Wa hadha nassu kalamihi, ga asalin maganar Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ya ce, wa amma shirkul asghar, ita shirka karama, fa kayasirir riya, kamar riya yar kaɗan. To wannan za a iya kwatanta ta da ƙaramar shirka kamar yadda muka sha bayani, in an gwada ta da babba shi yasa take zama ƙarama. Wattasannu'u lil khalq, da yi domin mutane su gani, ka yi wani abu domin mutane su gani su faɗa, ko su gani su yaba, ko su jinjina maka. Duk wannan yana daga cikin nau'in shirka wadda yake bata kai ga wanda ya kafircewa Allah ko kuma ya ɗauko wani abu ya yi sujuda bayan yana wa Allah ba. Wal halif bi ghairillahi, da kuma rantsuwa da wani Allah, kamar ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da kabarin uwarka da ubanka, ko ka rantse da gabas da yamma. Duk waɗannan nau'uka ne na ainihin shirka. Hakanan waɗanda ke rantsuwa da kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa baiwa ce daga cikin bayin Allah, wani mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah mai suna Arra'du. Arra'du, sai Bahaushe yake cewa aradu, shine da Hausar sai ya ce kwaran kwatsa, ya ce na rantse da kwaran kwatsa, fan na tsakuwa. To duk wannan yana daga cikin ainihin wato nau'uka na shirka wadda take ainihin tamu na ƙwarai da gaske. Wa qaulur rajuli lirrajul, haka nan wani ya faɗa wa wani ya ce da shi ma sha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so da kai ma abin da ka so shine kawai zai iya faruwa. Mai gidanka ya zaunar da kai ya ce to yanzu nan yaya kake nufin a tsara al'amarin auren nan ko kasuwanci? Sai ka ce ai ranka ya daɗe, duk abin da Allah ya so da kai to shine abin da zai faru, yayi daidai. To wannan shirka ce. Wa hadha min Allah wa minka, ko kuma ai wannan muƙami da na samu daga Allah ne kuma daga gare ka, wannan shirka ne. Wa ana billahi wa bika, yo aini na Allah ne kuma naka ne. Wa mali illa Allah wa anta, ba ni da kowa in ba Allah ba da kai, daga Allah da kai ku kaɗai nake da ku. Wa ana mutawakkilun ala Allah wa alaika, ni fa na dogara ne ga Allah kuma na dogara gare ka. Walaula anta lam yakun kaza wa kaza, ai ba dan kai ba kaza da kaza da bai samu ba. Waɗannan dukkaninsu lafuzza ne waɗanda suke shirka ce. Malam ya kwatanta su a farko da cewa sukan kasance nau'i na shirka ƙarama. Wa kad yakunu hadha shirkan akbar, kuma wannan ta iya zama shirka fa babba, bi hasbi qa'ilihi, da gwargwadon wanda ya faɗi maganar, wa maqsadihi, da kuma me yake nufi. Domin kuwa wa sahha anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala li rajulin qala lahu ma sha Allah wa shi'ita. Ya tabbata a cikin hadisin fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato ce da wani mutum da ya ce da shi ma sha Allahu wa shi'ita. Wani mutum ne zo ya ce manzon Allah ma sha Allahu wa shi'ita, ba abin da zai faru sai abin da Allah ya so da kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai annabi ya ce da shi a ja'altani lillahi niddan, ka mai da ni abokin tarayya Allah ne kuma? Qul ma sha Allahu wahdahu, ka ce abin da Allah ya so shi kadai shi zai faru, amma kar ka ce abin da ni da Allah muka so, ka ce abin da Allah ya so shi kadai. Wa hadha lafzu, sai malam ya ce to kaga fa wannan lafazin ma akhaffu min ghairihi min al-alfaz, ya fi sauƙin shirka fiye da sauran lafuzzan. Wannan lafazin ma sha Allahu wa shi'ita din shirka ce, amma tana da sauƙi fiye da ainihin sauran. Ana mutawakkilun ala Allah wa alaika wa laula anta lam yakun kaza. Wannan shirka ce wadda take mummuna a cikin waɗannan lafuzzan. Jama'a kun ji wannan. To da ike bayani malam yake dangane da shirka, da ya bayyana maka waɗannan lafuzzan sai bai waiwayi waɗanne lafuzza ne ya cancanta a yi madadin wannan. Domin asali da bayani ake dangane da tauhidi da shirka, sai a ce a'a, a shirkance karkace haka, a tauhidance ga yadda za ka ce. Waɗannan lafuzzan idan ka dawo ka dube su da kyau, na ɗaya Abinda malam yake cewa rantsuwa da wani wanda ba Allah ba shirka ce. Ba a rantsewa da komai, ba a rantsewa da kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Ba a rantsewa da mala'ika Jibrilu, ba a rantsewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Daga Allah sai siffofin Allah da sunayen shi. Ka iya cewa na rantse da Allah, na rantse da Alƙur'ani, na rantse da Yasin, na rantse da Ayatul Kursi, na rantse da Qul Huwallahu, na rantse da Falaki da Nasi. Duk wannan daidai ne, saboda dukkaninsu Alƙur'ani ne kuma maganar Allah ce. Amma bai halatta ka ce ka rantse da Ka'aba ba, domin Ka'aba halitta ce daga cikin halittun Allah. Bai halatta ka ce ka rantse da Makka ba, domin Makka gari ne daga cikin garurukan da Allah ya halitta. Bai halatta ka ce ka rantse da manzon Allah ba, domin manzon Allah ba ɓangare ne na Allah ba, bawa ne maɗaukaki da Allah ya ɗauka shi da manzanci daga cikin ainihin annabawan Allah. Amma fa duk ɗaukaka shi bai kai daraja Allah ba, bai kai matsayin Allah ba, bai kai siffa Allah ba, bai kai sunan Allah ba. Bai halatta ka ce ka rantse da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Duk waɗannan lafuzza baki ɗayansu a babin shirka, to shirka ce wadda take mummuna, munana ladabi ce ga Allah. Al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin Kitabul Iman, manzon Allah ya ji Sayyidina Umar ana cikin tafiya a cikin ayari, a cikin karabka, kowa yana kan abin hawan shi. Sai manzon Allah ya ji Sayyidina Umar yana cewa na rantse da ubana. Sai manzon Allah ya ce la tahlifu bi abaikum, ku daina rantsuwa da ubanninku, ku daina rantsuwa da iyayenku. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, wanda duk zai rantsuwa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Saboda haka jama'ar musulmi, babu wata mujadala, babu kuma mudara, babu kuma mujamala, shine babu kara, babu rufa-rufa. Lallai ne a tsaya a bayyana wa mutane menene tauhidin da Allah ya aiko annabawa da shi. Domin sai su zo su ce in kun ce ba a rantsuwa da manzon Allah, ai ba ku ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A muna ganin girman manzon Allah, amma babu hujja da ta ce a rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka duk wanda ya rantse da manzon Allah to ya san wannan lafazi ne na shirka. Menene kafara shi? Sai ya ce la ilaha illallah. Haka hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim a cikin Kitabul Iman. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rantse da wani wanda ba Allah ba, manzon Allah Allah ne? Mala'ika Jibrilu Allah ne? Dan haka duk wanda ya rantse da manzon Allah ya rantse, ko da mala'ika Jibril, ko da kabari, ko da rawanin Shehu, ko da rawanin wane ne, ko da gabas da yamma, ko da kabarin uban shi, ko da kusheyin kakannin shi, ko da menene ya rantse, sai marmaza sai ya ce la ilaha illallah. Wannan ba yana nufin ya kafirta ba ne dan haka ya dawo ya musulunta. A'a, ita faɗin kalmar la ilaha illallah din ita ce kafarar wannan laifin. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Haka nan ka ce wa wani masha Allahu wa shi'ita, abin da Allah ya so kuma abin da ka so, sai dai ka ce masha Allahu summa shi'ita, abin da Allah ya so sannan kuma abin da ka so. Ma'ana mashi'ar Allah ita kaɗai ce, to bayan Allah ya nufa sannan kuma kai da ke ƙasa. Don haka kun ga wannan sai an tantance a wajen lafuzza kenan. Wannan wawun ne yufidul atfa, yana fa'idantar da haɗa magana, daidaita wanda aka haɗa da na farkon da wanda ya biyo bayan shi. Ma sha Allahu wa shi'ita, amma ma sha Allahu summa shi'ita, sai aka yi amfani da summa allati tufidu tartiba wat tarahi, wadda take fa'idantar da an jero su a magana, amma kuma wanda ya biyo baya din shi ke ƙasa da na farkon. Don haka babu laifi ka ce ranka ya daɗe, ai ba abin da zai faru in ba abin da Allah ya so ba, sannan kuma sai yadda ka so. Ma'ana in Allah ya nufa sannan kuma to babu laifi. Ina fata an gane.
Sannan wa hadha min Allahi wa minka, kar ka faɗi wannan, sai dai ka ce wa hadha min Allahi summa minka, sai kai amfani da summa. Haka wa ana billahi summa bika, ni ga Allah nake sannan kuma gare ka. Wa mali illallahu summa anta, a garin nan, a ƙasan nan, a duniyan nan, a ma'aikatan nan, a makarantan nan, a wannan yanayi da nake yi, ba ni da kowa sai Allah sannan kai. To amfani da kalmar sannan shi ya gyara magana, amfani da kalmar da kai shi ya ɓata magana. Sannan wa ana mutawakkilun ala Allahi wa alaika. Haka kuma duk lokacin da kace aini ɗin nan na dogara da Allah ne kuma da kai, to wannan lafazin shirka ne. Sai dai na dogara ga Allah sannan kuma gare ka. Haka karka ce laula anta lam yakun kaza wa kaza, ba dan kai ba da kaza da kaza bai yiwu ba. Sai dai ka ce laula Allahu summa anta, laula Allahu summa anta, laula Allah summa anta ja'izun. Ba dan Allah ba sannan kuma kai, to da haka bata faru ba. Malam yake cewa to waɗancan lafuzza da muka karanta su da irin yadda suke ɗin nan, sukan iya zama shirka ƙarama, sukan kuma iya zama babban shirka da gwargwadon yadda shi wanda ya faɗa ɗin yake, da gwargwadon kuma irin yadda manufar shi take. Idan ya zama baƙin jahili ne dangane da sanin tauhidi, da sanin Allah, da sanin matsayin Allah, da kuma iya tantance tsakanin ainihin wato lafuzza, to kaga wannan shirka ta munana, domin a san da yake faɗi tun daga baki har zuci ya daidaita wannan da Allah ne. Idan ko ya zama kalma ce wadda ta gudana a bisa harshe, to wannan kuma shine ake ganin shirka ce amma ta yi sauƙi. Ina fata an gane. Amma in ya zama tun daga zuciyar shi yadda yake ganin matsayinka da kai kai mishi wannan abin, haka yake ganin matsayin Allah, to wannan kuma ainihin ya lalace. Allah ya kyauta. Wa min anwa'i shirki, har wayo yana daga cikin nau'ukan shirka, sujudul muridi lishaykhi. Muridi ko almajiri ko mabiyi ya je ya ainihin yi sujuda ga shehin shi. Wannan shirka ce katafariyar shirka wadda ba ta da bambanci da maguzanci kowane iri, ba ta da bambanci da dukkan wani kafirci ko wata shirka. Fa innahu shirkun min as-sajidi wal masjudu lahu. Wannan irin sujuda da za a ga muridi yayi wa shehin shi, to shirka ce tun daga shi muridin da yayi wannan sujuda har zuwa ga shehin da ainihin aka yi wa sujudar, kuma shehin ya amsa sujudar ba tare da yayi inkari ba. Don haka idan ya maka sujuda, idan kai shehi ne na sunna, sai kai mishi tsawa, kamar yadda manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da wani ɗalibin shi ya tafiya ya dawo, ya je zauna ya ga inda ake girmama shehunnai ta hanyar yi musu sujuda, yana isowa shi ma sai ya faɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzon Allah ya daka mishi tsawa. Me kenan wannan? Dan me za ka yi wannan? Ya daka mishi tsawa, ya ce na je na ga manyan gwaraza da manyan mutane haka ake musu, na ga babu wanda ya dace mu kuma kamar ka. To za mu ji irin jawabin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayar. Amma matuƙar kai ai maka sujuda sai ka amsa, wallahi alazim ka zama mushriki, sai ka kiyaye. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yayyafa ruwan alkausarar rahma akan kabarin ash-shaykhul allamatul qadi Abubakar Mahmud Gumi. Wata rana muna gidan shi muna zaune a falo, sai wani ya zo gaishe shi, sai ya dan rissana haka, sai ya ce a ba na ce maka babu kyau ba? Sai ya ce ala gafata malam, na saba ne. Yace a dan ka saba an ce maka babu kyau ba za ka bari ba? Abin da yake wajibi akan kowa kenan, an yi abin da ba daidai ba dole ka yi inkari, shikenan ka barranta. To a nan malaman Ahlus sunna sai ku ji tsoron Allah, saboda kayi wa'azi, kayi wa'azi can, ka bayyana can, ka bayyana can, kana nan wata ran sai ka ga wani yayi maka, sai ka mishi inkari. Dan sai shedan yaudare ka, sai ka dan ji daɗi haka, sai ka ga kai wannan yana mutunta ka.
To duk wannan yana daga cikin mai Talbis Iblis, yana daga cikin rigingimun da Iblis zai sanya ya kawo maka ruɗani a cikin aƙidarka. Wal ujub, malam ya ce abin mamaki, annahum yaquluna laysa hadha sujudun, sai su ce yo ai wannan ba sujuda bace, wa inna ma huwa wad'ur ra's qaddama shaykh, aje kai ne kawai a gaban shehi, ihtiraman wa tawadu'an, domin girmama shi da kuma tawalu'u. Fa yuqalu li ha'ula'i, Ibn al-Qayyim ya ce to sai a ce da waɗannan, walau sammaytumuhu ma sammaytumuhu fa haqiqatu sujudi wad'u ar-ra's liman yasjudu lahu. Yace duk ma sunan da za ku kira wannan abin da kuke ku kira shi, amma dai haƙiƙanin sujuda ita ce aje kai ga wanda ake wa sujuda din a gaban shi. Duk ma sunan da baka kira giya, matuƙar an shata ta bugar, ka ce mata kunun zaƙi, ka ce mata klora, ka ce mata gunda, ka ce mata star, ka ce mata ko me za ka kira ta, tana nan a giya. Haka duk wanda ya je ya aje goshin shi a gaban wani, mahaifinka ne, sirikinka ne, malaminka ne, shehinka ne, shugaban ƙungiyarka ne, kowane ne, duk yadda za ka kira wannan abin cewa ai girmamawa ce, ai mutuntawa ce, ko kaɗan bai canza hukunci ba ko misƙala zarratin. Domin in ka zagi mutum sai ka zo ka ce a'a addu'a kai mishi Allah ya ji kan iyayen shi, a sharfa kai mishi, sai ya tashi abin nan sai ka ce a'a yo ai wannan zikiri ne na yi tasbihi ga iyayenka, kai baka sani ba. Zai fahimta? Ba zai fahimta ba. Saboda haka canza sunan abu baya mai da hukuncin shi zuwa ga abin da aka sauya sunan zuwa gare shi. Malam yake cewa wa kadhalika sujudu lis-sanam, haka nan sujuda ga gunki, wa lishamsi, haka sujuda ga rana, wa lin-najmi, haka sujuda ga tauraro, wa lil hajar, haka nan sujuda ga dutse. Kulluhu wad'u ar-ra'si qaddamahu, dukkanin su aje kai ne a gaban dutsen, a gaban gunkin, a gaban rana, a gaban tauraro. Shi aka kira ne, shi aka kira sujuda. Haka kai ma yanzu ka zo ka aje goshinka ko kanka a gaban malaminka ko a gaban shehinka ko gaban shugaban ƙungiyarka, duk wannan ka kira shi ko menene, girmamawa, mutuntawa, karamci, biyayya, duk abin da ka kira shi ba zai canza sunan shi daga sujuda ba, kuma matsayin shi ne shirka. Malam ya ce wa min anwa'ihi, har yana daga cikin nau'ukan shirka, ruku'un mu'tam ko muta'ammimina ba'dhum li ba'din 'inda al-mulaqa, ruku'i da masu rawani suke wa junansu idan suka haɗu da juna. Wa hadha sujudun fil lugha, wannan babu shakka yana ɗaukar ma'anar sujuda a ainihin wato lugar larabci. Shine galibin wannan ɗabi'ar ta fi faruwa ne ga ainihin indiyoyi waɗanda suke rawani galibi irin na Indiya, da kuma 'yan wasan Chinese na taekwondo. Galibin suka haɗu da juna sai ga wannan ya haka, shi ma ɗayan ya yi haka. Wannan ɗan ruku'un shirka ce. Ko kun fahimta? Tare da cewa ‘yan risinawa ce kake gani ko? Amma sujuda ce. Domin sujuda a larabci ba ta nufin sai an ɗauki goshi an gurza shi a ƙasa sannan zai zama sujuda. Idan aka kai ga sanya goshi a ƙasa, to wannan ya zama cikakkiyar sujuda kenan, irin asalin wadda ake yi wa Allah a cikin sallah. Amma ko yaya kake tsaye kaɗan rissina kaɗan haka, wannan rissinawar ko ɗan yaya, da kai ne, da wuya ne, da ƙirji ne, Kwankwaso ne, matuƙar ka ɗan rissina, sunan wannan abin da kai ainihin sujuda. Haka Alƙur'ani ya nuna mana. Ku ji ga abin da malam yake cewa, sai yake cewa wa bihi fussira qawluhu ta'ala udkhulul baba sujjadan. Aya ta 58 a cikin suratul Baqara da Allah madaukakin sarki yake umarnin bani Isra'ila, mai ce musu? Ce musu ya ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda. Ka gaya min yadda za a yi ka iya shiga ƙofar Doka ko ƙofar Kibau ko ƙofar Gadon Ƙaya kana sujuda. In aka ce sujuda kaɗai ma'anarta shine sai in an sa goshi. Zai yiwu za ka shiga kana tura goshinka a ƙasa ne? Ai kafin ka ratsa tun ka kwakwai ne.
Ashe kenan to menene ma'anar udkhulul baba sujjadan, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujuda, ai munhani'ina, kuna masu rusunar da kai, wa illa munhanina, munhanina, wato kuna masu rusunar da kai. Wa illa fala yumkin ad-dukhul bil jabha ala al-ard, bil jabhati ala al-ard. Yace in ba haka ba, in ba rusunawa ce ma'anar wannan sujudar da aka ce musu ku shiga ƙofa kuna masu sujuda ba, idan ba ma'anar ta rusunawa ba, ai ba zai yiwu a shiga ƙofar gari ana masu ainihin karta goshi a ƙasa ba. Wa minhu qawlul arab, daga nan ne ma fassarar maganar Laraba da ke cewa sajadatil ashjaru, sajadatil ashjaru idza amalat harrihu, sai su ce bishiyoyin sun yi sujuda. Me Larabawa ke nufi da bishiyoyi sun yi sujuda? Idan iska ta kada sai ta karkata bishiya, bishiya tana ɗan karkacewa daga yadda take, sai Balarabe ya ce sajadat, ta yi sujuda. Ina ma'anar sujuda a nan? Ta karkace, amalat. Saboda haka kai ma in ka zo gaisuwa ko yaya ne, ɗan wannan rissinawar da za ka yi. Shi yasa yanzu check and balance din sai an fara da waɗanda suke cewa Ahlus sunna tukuna, saboda duk sun rikide yanzu wannan Ahlus sunna ne za ku zo kuna gaisa bai rissina ba. Duk rashin karatun tauhidi ne da rashin bayani dangane da surorin shirka da irin yadda shirka wani za ta sawo mai t-shirt da jeans, wani kuma sai ta sawo babban riga da ya ciki da wando, wani sai ta sawo hana sallah, wani sai ta sawo rawani, ta sanyo wata kallabi, wani kuma ta sawo hijabi. Tana ta maka ɓaddabami, ta ɓullo maka nan, in ta ga za ta gane sai ta canza. Saboda haka jama'a kun ji rissunawa a wajen sujuda, shi ma aini a wajen gaisuwa ko a wajen menene, shi ma duk ainihin abin nan ne, yana daga cikin sujuda. Yana daga cikin abubuwan da sai ka koma ka sake karanta littafin at-tibbun nabawi na al-imam Ibn al-Qayyim, a nan ma za ka sake ganin wannan tattaunawa insha Allah, wadda za mu zo kanta ba da dadewa ba. Malam ya ce wa min anwa'ihi, har wa yau na daga cikin nau'uka na shirka, halqur ra's lishaykhi, aske kai saboda shehi. Sai ka aske kanka saboda shehi. In aka ce me yasa kai ƙwaryan molo, sai ka ce bai yiwuwa shehi na da suma, ni ma ina da suma, ko kuma a'a na aske kan ne saboda girmama shehi. Fa innahu ta'abbudun li ghairi ya zama bauta ga wani wanda ba Allah ba kenan. Wala yuta'abbadu bi halqir ra's illa fi nusakh lillahi khassa. Ba a bauta wa kowa ta hanyar aske kai sai ga Allah shi kadai, a wurin aikin hajji ko a wurin umara. Jama'a kun ji, matuƙar za ka aske kanka to lallai aske kai, kamar yadda za mu zo za mu ƙara tattaunawa wannan mas'ala jama'a. To askin kai ya zama za ka yi shi ne saboda lokacin hajji ne ko saboda lokacin umra, in dai da nufin ibada ne, a nan ne ake aski kai saboda ibada. In ba haka ba, kullum ne don kai ka nuna kai bawan Allah ne, an bai kai wani mai tawali'u ne, haka siddan ka aske kanka taɗai taɗai kana yawo da talkwabo. Me dalili? So kake ka nuna me? Aske kan a wannan lokaci ba ibada ba ne. In ka so za ka iya tara su maka ta yi shim, ka wanke ta, ka gyara ta, ka shafa mata mai, shari'a ba ta hana ka ba. Gashin da aka ce kai ya wuce kwana 40 shine gashin mara da gashin hammata, amma bayan haka za ka iya barin gashin kanka. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tara suma saboda in ya je wurin aikin hajji ya aske ta dalla da yawa, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Jama'a mun fahimta? Haka yake faɗi a cikin hadisi, ya ce inni labbattu ra'asi, na tara su mata ne, na ɗankware ta, wato ne ta tara ta tana taruwa, sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari. To don haka hatta aski da mutane suke yi da nufin cewa yana son ya nuna cewa shi kullum cikin ibada yake saboda kullum ya aske kanshi, ka buga. Idan ba shi ne zaɓinka ba, ka yi meye zaɓinka? Allah ya baka damar ka tara suma, Allah ya baka damar ka aske ta, ya baka damar ka yi aski, amma abin da aka hana ka shine me? An hana ka ka aske wani wuri.
Ka bar wani wuri, wannan haramun ne. Shi ake kira tukku ko zanko ko makamantan haka da zaka ga galibi jahilan Fulani na daji sukan yi. Wannan haramun ne, imma a aske gaba ɗaya ko kuma a saisaye gaba ɗaya ko a bari gaba ɗaya. Haka irin wannan aski da gayun zamani suke yi, kaga gayu ya yi aski haka kamar rufin kwano, iya saman gashi nan iya nan ne, nan kuma duk an ba an kwaikwaye shi ƙasan kunnen shi. Gayu wannan haramun ne. Dole ka daidaita gashin gaba ɗaya, in ma ka share shi duka ko ka bar shi duka, ko kuma in rage wanne ka rage duka. To wannan maganar da nake yi tana da ɗan bambanci kaɗan da wannan da asalin muke yi fa. Dan asalin maganar da muke shine yin aski ga wani wanda ba Allah ba shirka ce. Abinda na koma nake ƙara mana bayani a nan shine wasu kuma sukan ɗauka cewa a yin aski a koyaushe ka bar kanka taɗai taɗai wata ibada ce. Sai na ce wannan kuma ƙarya ne. Ana ibada ga Allah wajen aske kai ne kaɗai a lokacin umra da lokacin aikin hajji. In ba haka ba kana da ‘yancin kai wa gashin kanka yadda muka faɗi wanda bai saba ma shari'a ba. Ina fata an gane. Malam ya ce wa min anwa'ihi, har yau yana daga cikin nau'uka. Jama'a, wannan karatun fa da ake wa yau fiye da shekara 600 da rubuta wannan littafin. Ku ji fa al-Imam Ibn al-Qayyim, don ku san waɗannan littattafan suna ina aka taskance su, a ina aka ɓoye su. Dole a fito da su a karanta wa musulmi su, domin su ne asalin addini, su ne asalin littattafan da musulunci ya sani. Ya zama ala lillahi dinul khalis, addini keke da keke Allah kawai za a yi wa, ba za a yi wa kowa ba. Amma a waye gari ibadojin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa da annabawa sai a kasabta su tsakanin malamai da shehunnai da ainihin waliyai da waɗanda suke ainihin 'yan gwagwarmayar mulki ne. Duk za ka ji Ibn al-Qayyim zai faɗi. Malam yake cewa wa min anwa'ihi, har wayo yana daga cikin nau'ukan shirka, at-taubatu lishaykh, tuba ga shehi. Tuba ga shehi kamar yadda kake tuba ka ce astaghfirullah, sai ka ce astaghfiru shaykha. To wannan na daga cikin nau'in shirka. Fa innaha shirkun azimun, wannan shirka ce katafariya. Fa inna tauba la takunu illa lillah, domin tuba ba a yi sai ga Allah. Kasalati, kamar sallah ba a yin ta sai ga Allah. Wasiyam, haka azumi ba a yi sai ga Allah. Wal Hajj, haka nan hajji ba a yi sai ga Allah. Wan nusuk, haka nan aikin hajji da umra ga Allah ake yi. Fa hiya khalisun, waɗannan ibadoji tsantsar su haqqullahi, haƙƙin Allah ne shi kaɗai ake wa. Fattaubatu ibadatun la tanbaghi illa lillah, tuba bauta ce wadda bata cancanta a tuba ga kowa ba sai ainihin ga Allah. Ina fata an gane. Amma ina son ka iya bambancewa saboda muna Hausa ne, wani lokacin Hausa tana da takura fiye da yadda Larabci yake da takura. In ka yi wa mutum laifi, ba laifi ka ce fa na tuba na ka yafe ni. Amma abin da ake nufi yanzu, irin tuban da ake yi a wurin Allah sai ka je kana yin shi a wurin wani. Irin zikiri da zaka zauna kana cewa astaghfirullah wa atubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi, sai ka mai da wannan zikiri astaghfiru shaykha wa atubu ilaihi, astaghfiru shaykha wa atubu ilaihi, astaghfiru shaykha wa atubu ilaihi. Madadin subhanallahi wa bihamdihi sai ka koma kana subhana shaykhi wa bihamdihi, subhana shaykhi wa bihamdihi, adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata shehi. Hada shirkun azim ya muslim, shirka ce wannan mai girma. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Malam ya ce wa huwa a'zam, sai ce fattaubatu ibadatun la tanbaghi illa lillahi kasujudi wasiyam. Tuba ibada ce ba a yi wa kowa ita Sai Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda sujuda da azumi ba a yi wa kowa sai Allah. Wa min anwa'ihi, har yau yana daga cikin nau'ukan shirka, an-nazaru li ghairillah, bakance ga wani wanda ba Allah ba. Allah ake wa bakance, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Shine kace lillahi alayya an asuma thalathata ayyamin in kaza wa kaza, na yi wa Allah alƙawarin zan yi azumi uku. To haramun ne ka zo ka ce na yi wa shehi alƙawarin zan yi mishi azumi uku, na yi wa shehi alƙawarin zan sauke mishi alƙur'ani sau uku, da nufin nazar bakanci wanda Allah kaɗai ake wa. Sai ce fa innahu shirkun, domin wannan shirka ne. Wa huwa a'zamu min al-halif bi ghairi Allah, wannan ya fi girma fiye da rantsuwa ma da wani Allah. Ku kiyaye jama'a, yin bakance ga wani wanda ba Allah ba shirka ce mai girma, girman da ya fi girman karantse, girman laifin ya fi girman karantse da wani wanda ba Allah ba. Sai ce fa'iza kana man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak, idan ya zama wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka, fa kaifa biman nazara li ghairi Allah, to ina kuma ga wanda ya bakance ga wani wanda ba Allah ba. Ya zo a cikin hadisi ne sahihi da al-Imam Ahmad da Muslim suka ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, wanda ya rantse da wani wanda ba Allah ba to yayi shirka. To in ya zama haka abin yake, kuma haka yake tun da fiyayyen halitta ya faɗi, to kuma sai ka duba rantsuwa da wani Allah gashi ta mai da wanda ya aikata shirka, ina kuma ga wanda ya bakance ga wani Allah, wanda kuma bakance ga wani Allah laifin ya fi girma fiye da rantsuwa ga wani Allah. Daga nan za ka gane ashe shirkan mataki-mataki ce. Rantsuwa ga wani wanda ba Allah ba shirka ce, yin bakance ga wani wanda ba Allah ba shirka ce. To yin bakance ga wani wanda ba Allah ba nau'in shirka ya fi girma fiye da wannan. Shi yasa waɗanda suke bakance cewa in Allah ya warkar da su za su tafi kabarin shehi su yi ziyara, wannan ba addini ba ne, shirka ce. Ko da shehin nan Shehu Ɗan Fodiyo ne, ko da shehin nan Shehu Abubakar Gumi ne, ko da wannan irin shehi ne. Ya kamata kowa ya sani jama'a, ba a bakance ka ce lillahi alayya an azura qabra fulanin wa fulan in kaza wa kaza, na yi wa Allah alkawarin azumin kwanaki kaza, idan har ya ainihin warkar da ni zan je in ziyarci kabarin shehi wani. A sai dai na yi wa Allah, amma ba na yi wa shehi ba. Sai a kiyaye jama'a, ko kun fahimta? Sai malam yake cewa wa min anwa'ihi, na daga cikin nau'ukan shirka, al-khawfu min ghairillah, tsoron da ake wa Allah Maɗaukakin sarki ya zama anewa wani. Ku kiyaye, ba tsoro na ɗabi'a ba. In aka ce ga kura can, ‘yan fashi na can, ‘yan ta'adda na can, can wurin kar ka shiga, wannan tsoro na ɗabi'a ne. Shi yasa kaga har annabawa suna yi. Gashi nan Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai Musa ya ji tsoro dangane daga sandar shi ce Allah ya ce jefar da ita, yana jefar da ita shikenan sai ta juye ta zama maciji. Sai ya ji tsoro har ya juya zai gudu, sai Allah madaukakin sarki ce inni la yakhafu ladayya al-mursalun, manzanni ba sa tsoro a gabana, ina za su je kuma sun gudu. To kaga wannan tsoron na me? Na tabi'a ne. Irin wannan tsoron ne Abu Bakrin As-Siddiq ya ji a lokacin da suna cikin wannan kogo, a cikin wannan ainihin dutse da ake kira Gharu Thawr. Shi da Annabi sai suka hangi ga kafafuwan mushrikai, sai Abubakar ya tsorata, sai manzo Allah yake ce mishi la tahzan inna Allah ma'ana. To duk wanda ya aibanta Abubakar akan wannan tsoron, sai ya aibanta Annabi Musa akan wancan tsoron. Wannan tsoro ne na ɗabi'a. Ana zaune yanzu kawai daga cikin silin sai kadangare ya faɗo, pub sai shiga cikin wandonka, sai ga ka miƙe kana ta tsallan da ba shiri, kana Chinese. Ina fata an gane. To yanzu kaga wannan irin tsoro na ɗabi'a ne. Ko kun fahimta jama'a? Amma tsoron da ake nufi irin tsoron da ake ji wa Allah.
Baka gan shi ba kana tsoron shi, to Allah ake wannan tsoron. To kar ka sake ya zama kana jin tsoron wani irin haka. Irin wannan malam yake cewa yana daga cikin nau'ukan shirka. Wattawakkal ala ghairillah, da kuma ainihin dogaro ga wani wanda ba Allah ba, wal amali li ghairillah, haka kuma yin aiki ga wani wanda ba Allah ba, aikin da ake wa Allah fa, wal inaba, da kuma komawa, wal khudu'i, da kankan da kai ga wani wanda ba Allah ba. Abin da ake nufi ga inaba ita ce da Allah madaukakin sarki ke cewa wa anibu ila rabbikum, ku koma ga Ubangijinku. Shine duk lokacin da ka bata kai saɓon Allah, wurin wa zaka koma? Wurin Allah. To kar ya zama kana inaba zuwa ga wani shehi ko wani annabi ko wani waliyi, kankan da kai, jikinka ya karaya, ya zama ainihin zuciyarka ta karaya, ka ladabtu, duk gaɓoɓinka da gashinka da fatarka sun ansa. To ka a same ka a gaban kowa kaya haka in ba gaban Allah ba. Wazzan li ghairillah, da kuma kaskantar da kai kamar da kanka ba kowa ba. To kar ka sake ka yi irin wannan ka ta kwarkwashe sai a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wabtigha'ir rizqi min indi ghairihi, haka neman arziki a wurin wani wanda ba Allah ba. Arziki gaba ɗaya ka neme shi a wurin Allah. Ina fata an gane. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, arzikinku da duk alkawarin da aka yi muku yana sama. Allah Maɗaukakin sarki da ya alkawarin yana sama, aljanna tana sama, rahma tana sama, komai da ake buƙata yana sama. A ƙarƙashin haka ku nemi arziki daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa hamdu ghairihi ala ma a'ta, da kuma gode wa wani akan abin da shi Allah ya bayar. Allah ya baka abu sai ka koma kuma kana gode wani ka manta da Allah. Wal ghunya bi zalika an hamdihi subhanahu, wannan kuma ya sa mutum ya wadatu tunda ya gode wa wani, ba sai ya je ya gode wa Allah ba mai tsarki. Wa dhamm wa sakhab ala ma lam yaqsimhu, haka nan da zargi da yin fushi ga abin da Allah bai raba ya baka ba. Allah ya ba wani ilimi, Allah ya ba wani dukiya, Allah ya ba wani fasaha, Allah ya ba wani mulki, Allah ya ba wani iyawa, sai kuma ka zo kana zargi, kana fushi, kana hassada, to da wa kake? Kai ka san inda wannan da kake wa hassadan shi ya ƙoƙari, kai ka fi shi ƙoƙari. Inda dagewa ce, kai ka fi shi dagewa. To ashe fushinka da zargi da kake yana komawa gawa? Yana komawa ga Allah. To irin wannan zargin da wannan fushin nau'i ne na shirka. Sannan walam yajri bihi alqadr, mutum ya ainihin wato ɗauki cewa ai tunda wannan abun bai samu ba, ma'ana kaddara bata gudana akan shi ba, sai ya koma yana fushi. Wa idafati ni'amihi ila ghairihi, da kuma danganta ainihin wato ni'imar Allah zuwa ga wani Allah. Ni'imar Allah da Allah ya maka ta lafiya, kaka danganta ta zuwa ga likita, kada a danganta ta zuwa ga uwa. So da dama sai ka ga uwa mara lafiya mai laulayi ta haifi ɗa mai lafiya. To ana danganta duk wata ni'ima ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To duk wata ni'ima in aka danganta ta zuwa ga wani wanda ba Allah ba, an aikata shirka. Wa i'tiqadi an yakuna fil kauni ma la yasha'u, haka nan kudurta cewa a duniyan nan akwai abin da yake faruwa wanda ba haka Allah ya so ba, wannan ma shirka ce. Wannan na daga cikin shirka ƙadariya tun na farko, cewa akwai abubuwan da kan faru a duniyan nan Allah bai so su su faru haka ba, to wannan shirka ce. Wa min anwa'ihi, har yana daga cikin nau'i na shirka, talabul hawa'ij min al mauta, neman bukatu a wurin mamata, daga nesa ne ko daga kusa. Ka je ka tsaya gaban kabarin shehi, ko gaban kabarin wani annabi, ko gaban kabarin wani waliyi, kana neman ainihin wasu bukatu, to wannan na daga cikin nau'i na shirka. Don haka ya ‘yan uwa masu zuwa aikin hajji da umra, ba a zuwa a tsaya daidai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ana kai mishi kukan talauci da rashin aikin yi da rashin haihuwa da rashin arziki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama abin da ya sunnanta a ziyarce shi, a yi mishi sallama, a yi mishi salati, sa'an nan sai kuma sai a juya a tafi wurin kaburbukan Abu Bakrin da Umar, su kuma ba sallama ake ba salati ake musu ba, Sallama ake musu, sannan sai a yi musu addu'a, addu'a ta Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya ɗaukaki darajojinsu, shikenan sai a wuce. Hatta addu'ar ka kai kanka bai halatta ka yi a wurin da Allah ka roƙi Allah wani abu ba a wurin, sai a kiyaye. Ma'ana yanzu ba ana magana ka je ka tsaya a kabarin manzon Allah kana cewa ya manzon Allah jali ya karye min, ya manzon Allah an bani notice a gidan haya da na koma za a tashe ni, ya manzon Allah ban taɓa haihuwa ba, manzon Allah ka taimake ni. Wannan ita ce asalin shirka ta mushrikan farko, bai halatta ba. Abin da ake cewa shi ma bai halatta ba, haramun ne, shine a gaban kabarin na manzon Allah ko na wani kowane ne ka tsaya kana roƙon Allah wata buƙata wadda ba ta da alaƙa da wannan kabarin. Addu'a da take da alaƙa da kabarin ita ce ka yi wa mai kabarin addu'a Allah ya gafarta mai, ya karta kenan. Da haka idan ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, za ka shiga da alwala cikin girma da arziki da mutuntawa da ladabi. Ka shiga da ainihin kafar dama, ka yi addu'ar da ka saba yi a kowane masallaci da ka saba shiga a garinku. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Allah ka buɗe mini ƙofofin rahamarka. To sa'an nan sai ka ainihin tafi, sai ka fara yin tahiyatul masjidi. A kiyaye, ba kabarin za ka tafi ba tukuna, sai ka samu wuri sai ka je kai tahiyatul masjidi, raka'a nafila biyu, nafila raka'a biyu. Wannan gaisuwa ce ga masallaci, kamar yadda yake a kowane masallaci ka shiga za ka ainihin yi haka, in ba masallacin Ka'aba ba. Shi masallacin Ka'aba an shiga ba a farawa da tahiyatul masjidi, da tsawafi ake farawa. In kai tsawafi ka kewaya su bakwai, sannan sai kai raka'a biyu. Wannan raka'a biyu ita ce raka'o'in tsawafi. To wannan tsawafin shine kuma matsayin tahiyatul masjidi. Dan haka bayan ka gama nafila ta wannan tsawafi, zaka iya zama kuma ka ci gaba da sauran harkokinka. In ka zo ka kwanta ne ka huta cikin Ka'aba, zaka iya yi, ba sai ka tashi kuma ka ce bari kai tahiyatul masjidi ba. Amma bayan masallacin Ka'aba, duk wani masallaci in ka shige shi zaka ainihin yi nafila raka'a biyu. To in ka shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka zaka yi. Idan ka kammala wannan nafila, sannan sai ka je ka tsaya saitin inda waɗannan kaburbuka suke. Ba ɗaga murya ake ba, ba a ɗaga murya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da rai ko ya rasu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Shi yasa abubuwan da mata suke yi musamman in aka buɗe musu lokacin ziyara haramun ne, wajibi ne mata su bari. Za ka ga cewa ko kuma za ka ji muryoyinsu idan aka buɗe musu lokacin da za su je su yi ziyara, musamman da daddare, za ka rinka jin ihu kamar gidan mutuwa. Wasu cikin ɗalibanmu mata da sukan je su ne wa mata wa'azi a wurin, a bara waccan wata take gaya mana, ta ce wallahi malam wasu har tsiraici suke bayyana don wata faɗuwa take tana birgima, wata ta fito sharab sharab da majina. Kai hajiya kin yi ka tobara, ba haka aka ce miki ki ba. Duk wannan wauta ce, gaban manzon Allah kake. In aka je da ladabi ake tsayawa, sai a yi assalamu alaika ya Rasulallah, wannan ita ce sallama. Sannan sai kai Allahumma salli ala Muhammad, irin wannan salati da ka saba yi cikakke, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko kuma wani lafazi wanda ya inganta. Idan ka gama wannan, ka gama sallama, ka gama salati, don haka ka gama ka abin da za ka yi a wurin manzon Allah, ba saura. Ba sauran hajiya Tumba mai sai da tubani a anguwar mu ta ce in gaishe ka, hajiya Kyauta ita ma tana ida gaisuwa manzon Allah. A'a, bai halatta ba, bai halatta ba. Sai a wuce, ta gama, sai kuma ka koma gaba kaɗan sai ka ce assalamu alaika ya Aba Bakrin faradiyallahu ta'ala anka.
Kai mishi addu'a in baka iya da Larabci bai da Hausa ko da Yarbanci ko da Inyamuranci ko da yaran da ka iya. Sai kuma ka sake koma kabarin Umar, assalamu alayka ya Umar. In kai wannan shi kenan ya isar. Imamu Malik ya ce yana daga cikin bid'a duk sanda ka shiga cikin masallacin sai ka je ka kai wannan gaisuwa kuma da ziyara. In kai wannan ƙwaya ɗaya ta isar, shi kenan. In ka tashi tafiya kuma babu wada'i, babu bankwana, aikin aiki ne fa. Wallahi tallahi aikin aiki ne, babu bankwana. Don wasu zaka ga sun je kuma mutum ya tsaya yana wani muci muci da ido, yana ɗan shashare ido, shikenan kuma sai ya tashi tafiya zai ga yana wani haka, yana wani haka. Babu. Wallahi tallahi aikin aiki ne. Wajibi ne a samu a karantar da malaman tukuna, ku fara ji malaman ya wajaba a karantar, sannan a tura su su kuma su je su karantar da mutane. Ina fata an gane. Wannan irin abin da muka yi magana na hudu'i da wane ne da zil, an tafi aikin hajji yau kamar shekara 5. Alhazanmu na jihar Kaduna sai aka fara zuwa Madina. Wani kawai yana zuwa Madina shikenan, ya shiga masallacin Annabi tun kafin ma ya isa shikenan, sai fara wani sakwab sakwab haka shikenan, kafin a tafi sai zube. Sallar da bai ba kenan. Aka ce tashi za a yi sallah, ya ce ai shi jikin shi ya mutu. Aka ce yaya jikinka ya mutu kuma ka zo masallacin manzo Allah? Aka ce ina ba zai iya ba. Ce ai gaba ɗayan shi yanzu na kashi ta mutu saboda kawai ya zo wurin manzon Allah. Ce a'a, to ai manzon Allah ma sallah yake haya mutu, tashi kai sallah. Yace ina, shikenan. Shegantaka ce, dan an kawo mai shinkafa da kaza na iya ci. Kaga haƙorin shi bai sage ba, haƙorin shi bai mutu ba. Jama'a haka har aka dawo fa, har aka dawo hajji 2007, har aka dawo 2006, shekara 5, har aka dawo bai yi hajjin ba. A nan Madina nan aka bar shi. Da aka tashi shi kenan, alhazai waɗanda ba su zo da wuri ba suka zo Madina daga baya sai aka haɗa ciki aka dawo da shi. Shi ne muka je taron malamai yau shekara 3 da ta wuce, sai shugaban hukumar alhazai na jihar Kaduna a lokacin sai miƙe ce to malamai ku rinka nuna mutane abin da yake daidai, saboda wasu kunan sun san abin da ya faru shekara kaza da muka je, gashi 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 gashi. Daidai ne saboda ƙaunar manzon Allah har jikinka ya mutu ka kasa yin sallah, ka kasa tafiya kai aikin hajji? Sai na ce ba daidai ba ne. Sai wani ya kumbura ya wani haka, shikenan. Sai can yana neman ya samu dama ne wai shi zai rama ne. Shi yanzu a ce saboda ƙaunar manzon Allah mutum ya kasa yin sallah, ya kasa yin aikin hajji, a ce ba daidai ba ne. Nace ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Manzon Allah zai yadda saboda ƙaunar shi ka kasa yin sallah? Matarka ce saboda ƙaunar ka kawai da ka shigo sai ta hau makyarkyata sai ta suma, sai ka fita sai ta farfaɗo. Tsabar ƙauna ce, love, soyayya, da ta ganka sai ta fara makyarkyata sai ta suma, shikenan, sai ka fita kuma sai ta farfaɗo. In iyaye sun zo ta ce soyayya soyayya. Za ka fahimci wannan karatun? Please don't be deceived. Kar ka yaudaru, ka tsaya ka yi addini. Ala lillahi dinul khalis. Komai a aje shi a inda ya dace a ajiye shi. Zaƙewa a cikin bauta ba ita ba ce, zaƙewa ga abin da ya haura abin da shari'a ta ce ba daidai ba ne. Al'imamu Turmizi ya ruwaito hadisi da isnadi sahihi daga as-sayyida Asma'u yayar Aisha yar gidan Abubakar Siddiq. Aka zo ana sallar magariba sai liman ya karanta fa iza nukira fin naqur, yana faɗin haka kawai sai wani ya faɗi ya mutu. Ta ce lafiya? Aka ce ai tsabar zafin ayar ne ya kashe shi. Sai ta ce ƙarya ne. Ta ce mu sahabbai ba haka muke ba. Ta ce wannan bid'a ce. Ta ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ayar ta sauka ba wanda ya mutu. Yo inda haka ayoyin ake mutuwa da an rage duk ayar da aka ja, in aka ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, Abu Hurairah ya faɗi ya mutu. Ran da aka ce Wa idza ja'at at-tammatul kubra, Ali ya faɗi ya mutu. Wa idza ja'at as-sakha, Usman ya mutu. Da kafin a gama sauke Qur'ani duk sun kare. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka komai ana son a yi shi ne daidai ruwa daidai tsaki, ka yi abin da ya dace da shari'a. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa yana daga cikin nau'in shirka talabul hawa'ij min al mauta, neman biyan buƙatu daga wurin waɗanda suke matattu ne, wal istighathati bihim, da kuma neman agaji a wurin su. Annabi wane ko shehi wane tuni ya rasu, kana nan mota za ta kifar da kai sai ka rinka kiran sunan shi. Wannan nau'i ne na shirka. Wattawajjuh ilaihim, da kuma fuskantar su. Kana can a garin ku za ka yi addu'a sai ka ce bari ka fuskanci inda shehi yake, sai ga ka fuskanci daidai inda garin shehin yake. Wannan duk yana daga cikin nau'uka na shirka. Wa hadha aslu shirkul alam. Malam ya ce waɗannan abubuwan da muka bayyana su ne asalin shirkar duniya. Duk duniya in ka kewaya irin waɗannan shirkokin su ake yi. Fa innal mayyit, ko kun fahimta? Asalin shirka ta hanyar neman wani abu wurin mamaci, wannan shirka ce wadda ta game duniya gaba ɗaya. Yace fa innal mayyita qad inqata'a amaluhu wa huwa la yamliku li nafsihi darran wala naf'a. Shi fa mamacin nan gaba ɗayan ayyukan shi shi da kanshi sun yanke, baya iya mallakawa kanshi wata cutarwa ko wata amfanarwa. Fadlan amman istaghatha bihi, balle kuma wanda ya nemi agaji a wurin shi. Wa sa'alahu qada'a hajatihi, ya roƙe shi biya mai buƙata. Aw sa'alahu an yashfa'a lahu ila Allah fiha, ko kuma ya roƙi wannan mamaci cewa ya cece shi a wurin Allah. Wa hadha min jahlihi bishafi, wannan yana nuna ya jahilci wanda ainihin yake yin ceto, wal mashfu'a lahu indahu, kuma ya jahilci wanda ainihin wato ake neman ceton a wurin shi. Idan har ya zama kana nan kana neman shehi na kowa na kowa na ya cece ka, to yana nuna ka jahilci mai yin ceto, ka jahilci wanda ake ainihin neman ceto a wurin shi. Fa innahu, domin kuwa, la yaqdiru an yashfa'a lahu inda Allah illa bi iznihi. Ba wanda zai iya ceton wani a wurin Allah sai da izinin Allah. Ba haka aya ta ce ba? Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wanda ya isa yayi ceto a wurin Allah sai da izinin Allah. Wato yadda yanayin ceto yake fa, ba wai shi ne ceton ne zai je ce Allah ka ba ni dama in ceci wani ba, a'a, baka isa ba. Sai Allah ne da kanshi zai ce wane na yi maka izini ceci wane a wurina. Domin Allah cewa ya kullillahi shafa'atu jami'an, ceton gaba ɗaya na Allah ne. To tun da ku ceton gaba ɗayan shi na Allah ne, Allah ne yake da ikon yi wa wane izini ya ceci wane. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba buɗe ƙofa zai iya ce wane e tafi ka je ka ceci duk waɗanda ka ga dama ba, a'a, je ka ka ceci suwa ne, Allah zai ƙayyade. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ƙaidi yake mishi, je ka ka ceci al'ummar ka waɗanda suka je wuta amma ba su taɓa yin shirka ba. Je ka na yi maka izini ka ceci masu siffa kaza, masu siffa kaza. Yasa ceto haƙƙin Allah ne maɗaukakin sarki shi kaɗai. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ranar alkiyama rana za ta kusanto kusa da bayi, kuma bayi za su zama tsirara, babu sutura, cikin loɓa, babu kaciya, babu wanda yake da takalmi a ƙafar shi. Zafi da azaba da wahalhalu su ishi jama'a. Da wurin Annabi Adam cewa suna son ya je wurin Allah ya neman musu ceto, sai Annabi Adam ya ce al'amarin ya fi ƙarfin shi. Tafi wurin Nuhu, tafi wurin Isa, tafi har sai ƙarshe dai sun tafi wurin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan suka zo sai ya ce ana laha, ana laha, Dama matsayin nawa ne, matsayin nawa ne. Me yasa ya ce matsayin nashi ne? Saboda Allah ya mai alƙawari tun a duniya. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce da daddare ka tashi kai nafilfili. Wannan ƙari ne akan ibadar da aka ɗora wa kowa da kowa, to kai an ƙara maka. Yin haka zai sa Allah ya tashe ka a matsayi abin yabawa. Wannan shine matsayin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Idan Allah ya tashi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan matsayi, sai ya tashi ya ce sai ya je ya faɗi ya sujuda gaban Allah, Allah ya rabu da shi gwargwadon yadda ya so. Sannan sai Allah ya ce ya Muhammad irfa ra'sak, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga kanka, ishfa, ka nemi ceto, tushaffa, za a baka ceton. Ka ji yadda abin yake. Wannan gawa kenan ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi kadai ne isasshe da ya isa ya je gaban Allah, amma shi ma ka ji isar tana da me, tana da regulations, tana da iyaka, akwai ka'idoji. So duk wanda ya yaudare ka ya ce zai zuba ka a cikin aljihun riga, zai sa ka ainihin kaza, zai sa ka a hammata, wallahi tallahi abin da ya zo cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi cewa yake wala yatakallamu yawma idin illa ar-rusul. A dandalin kiyama in ba manzanni ba, ba wanda ya isa magana. Su ma ne suke cewa, ya ce wa kalamun rusul yawma idin Allahumma sallim, Allahumma sallim. Su ma manzannin iya abin da za su ce kenan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Duk manzon da ka same shi, Allah ya kiyaye. Duk wata magana wadda ba wannan ba fa, sai wanda Allah ya wa izini. Ya kamata ka gane, taron alkiyama ba taron siyasa ba ne, taron alkiyama ba taron assembly ba ne, taron alkiyama taro ne wanda Allah Maɗaukakin sarki a ranar sai ya sa kowa ya rena kanshi, sai kowa ya ƙasƙanta, don duk wani mai mukami a ran nan an cire mishi mukamin. Wanda za a bari da darajar da ya isa je gaban Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta Qur'ani tun daga farkon shi har ƙarshe, babu inda Allah ya kira annabi da sunan shi, amma ya kira annabawa da yawa da sunayensu. Ya Isa, wa nadainahu an ya Ibrahim, ya Nuhu, gashi nan. Amma ba inda zaka karanta Qur'ani Allah ya ce ya Muhammad, sai dai Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Haka Allah yake kiran shi. Amma a wannan ranar cewa yake ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka, ishfa tushaffa, is'al tu'ta, washfa tushaffa. Me kake so faɗi? Nemi ceto za a baka. Sai daga kai sai ce Allahumma ummati, ya Allah jama'ata, ya Allah jama'ata. Wannan wanda ya isan kenan, ka ji isar ita ma. To kuma karanta alqur'ani, mai qur'ani yake cewa yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ka ga matarka ka gudu, ka ga ɗanka ka tsere, mutan gidanka kana gani sai ka ɓoye, duk wanda ka gani sai ka gudu, saboda kowa tashi ta kan shi yake yi. Saboda haka jama'a, wallahi Allah shi kaɗai ne abin bautawa tun daga duniya har lahira, kuma shi kaɗai ne abin tsoro. Duk wani mamaci da yake kwance a cikin kabari to yana buƙatar addu'ar ka ne, amma ba shi da abin da zai maka. Amma wannan musibar, kamar yadda malam ya ce, ita ce musibar shirka wadda ta kewaye duk duniya. Duk inda ka je a duniya za ka samu akwai wani kabari wanda ainihin ake bautawa, ake neman wani abu a wurin shi. To wannan ya saba ma abin da ya zo a cikin karatu. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa wallahi Wallahu lam yaj'al istighasatahu wa su'alahu sababan li iznihi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ainihin wato neman agajin shi da kuma roƙon shi sababi na ya ba da ainihin izini ba. Wa inna sababu li iznihi kamalut tauhid. Kana son Allah ya ba da izini ga wani annabi ya cece ka? Kana son Allah Maɗaukakin sarki ya yi izini ga wani mala'ika ko kuma wani mai ceto kamar azumi ko ƙur'ani ya cece ka? To ka je lahira da tsantsar tauhidi. Amma cewa kana roƙon wani, kana kama ƙafa da wani tun a nan duniya, wannan ka kuskure hanyar, ka kama ƙafar wala. Ina fata an gane. Wala wani kifi ne mai santsi, in kai ba bahaushe ba ne, wani kifi ne mai santsi. Wai sai ka sa hannunka sai ka ji ka danƙe shi, kana da yayi jijjiga shi kenan ya gudu. Shi ne sai bahaushe ce ka kama kafa wala, ma'ana ka kama banza. Ina fata an gane. Faja'a hadha al-mushrik bi sababin yamna'u al-izna. Yace to abin mamaki sai kaga wannan mushriki ya zo da sababin kuma da zai hana izinin. Shine tun a duniya madadin ya zage ya samar da cikakken tauhidi, wanda tauhidin shi zai ba da dama Allah ya ba da izinin a cece shi, sai kuma ya koma yana bauta wa wanda yake sa rai ya cece shi din. Don haka sai ya ɓata wannan damar da zai samu. Wa huwa bi manzilati man ista'ana fi hajatin bima yamna'u husulaha. Wannan matsayin mutumin da yake neman a taimaka mishi ne akan wata buƙata, amma kuma sai yake faɗin wani abu wanda zai hana ya samu wannan buƙatar. Ko kun fahimta jama'a? Ko kun san cewa bana duk wanda PDP suka ce malamin izala ne ba za su ba shi kujera ba? Ai waɗanda suke neman zuwa kujerun wurinsu ai sun je sun wulaƙanta bana a hukuma alhazai. Yau kun yi kamfen kun ce ka a zaɓe su, kuma sun je sun murɗa sun murɗa sun san yadda suka yi cinkumurɗu suka je. Sannan sai ka taho da wani guntun rawaninka kamar bindin bunsuru ofishin shi, wai ka zo kai ne malamin izala ba ka karɓi kujera hajji, wai za ku je ku yi musu addu'a? Ai akwai wani hatsabibi da aka sa hukuma alhazai ma, hatta waɗanda suka biya kuɗinsu da kansu sai da ya wulaƙanta su, ya hana musu kujera a inda suke so, ya tura su ƙauyuka inda za su ci wahala. Shine ka san kana da buƙata a wurinsu, tun lokacin zaɓe kakka biye mana, ka gudu, ka gudun hijira, ka ce ka tafi itikafi ko ka yi usuli. Yawwa, amma in ka biye mana to ka ɓata kujerar hajjinka, ka ɓata ta umara, fili da za su baka ka soke. Kuma ai haka kowa zai kama sana'a, kowa ya samu abin yi. Ƙwarai da gaske, na fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abin da malam yake cewa shine duk mutumin da ya zage a nan duniya yana roƙon wani mutum ya cece shi an je lahira, ya shagaltu bai tsaya ya samar da tsantsar tauhidi ba, to ya ɓata damar da zai samu a bayar a cece shi a ranar alkiyama ɗin, ya ɓata ta tun daga nan. Ko kun fahimta jama'a? Wa hadhihi halatu kulli mushrikin. Malam ya ce wannan shine halin kowane irin mushriki, ya ɓata al'amarin da ya cancanta ya tsaya ya gyara shi. Wal mayyit muhtajun ila man yad'u lahu, shi mamaci fa yana buƙatar wanda zai mai addu'a ne, wa yatarhamu alaihi, wanda zai roƙa mishi rahama, wa yastaghfir lahu, wanda zai roƙa mishi gafara, kama ausana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda annabi ya mana wasiya, idza zurna qubur almuslimin, idan mun ziyarci kaburbukan musulmi, an natarahama alaihim, mu roƙa musu rahma, wa nas'ala lahum al'afiya, mu roƙan musu sauƙi, wal maghfira, da kuma ainihin gafara. Fa akasa al mushrikuna hadha, sai mushrikai suka birkiɗa wannan umarni na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda ka ziyarci kabarin shi kowaye, in banda manzon Allah shi kadai ake wa salati da sallama. Amma tun daga kan Abubakar Siddiq har kan duk wani shehi da wani waliyi da duk wani shugaba da wani sadauki, Kowane ne in aka ziyarci kabarin shi, abin da yake buƙata, matuƙar musulmi ne, a yi mishi addu'a, a roƙi Allah ya gafarta mishi. Shi yasa ya ku jama'an musulmi, musamman dangin mu Fulani, da in an biya aikin hajji sai ka ga Fulatani ya taso tun daga Adamawa, daga Yola ko Gombe, sai kaga ya ce sai ya je ya yi ziyara zuwa ga kabarin Shehu tukuna, in ba haka ba an ce hajji ba te ba. Ba inda aka faɗi wannan a karatu. Ba wani malami da Fulatan ya ƙasa Hausa da zai buɗe wannan ya gaya maka shi a cikin littafin Shehu. Babu wannan karatun a cikin littafin hadisi, babu a cikin littafin fiqhu, ba inda aka yi sharaɗi. To mutanen da ke zuwa aikin hajji daga wasu ƙasashe su kuma fa, waɗanda ba su ziyarci kabarin Shehu ba? To shi kuma shehun da kanshi fa da har ya rasu, in ji malaman tarihi, bai taɓa aikin hajjin ba. Yaya za a ce kenan? Sai haka jama'a, ya kamata ku tsaya ku fahimci addini zallar fahimta, ku daina kawo kanku ruɗani da hayaniya. Ka ga Fulatani ya taso wata ɗaya ya je ya zauna a Sokoto saboda mai bana zai tafi aikin hajji. An ce kuma matuƙar bai ainihin je ya yi ziyara hubbara ba, to hajjin shi ba te ba. Modibbo, a ina aka faɗi haka? A ina ne wannan karatun ya fito? Ba dai a littafin Shehu ba. Littattafan Shehu kaf sun yi karo da wannan maganar. Alhamdulillah, nan da zuwa jibi za mu fara karatun littattafan Shehu a wurin nan. Za ka ji abin da shehun ya rubuta da alƙalamin shi mai daraja, za ka ji abin da shehun ya faɗi. Sai ka koma sai kuma ka ga me ake aikatawa a wurin kabarin shi. Duk abin da Shehu ya ce babu kyau, shi suka yi akan kabarin shi. Duk abin da Shehu ya hana, shi ne ake yi. Sai ka je sai ka ji mutum ya ce kayan game tafiya da wannan kani albarkar Shehu. Kuskure na, kuskure na, ba shi halatta ba. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Malam yake cewa fa akasal mushrikuna hadha wa zaruhum ziyaratal ibada. Sai mushrikai suka juya abin da aka ce su ziyarce su ziyara ta addu'a da roƙa musu rahama, sai suka koma suna ziyara ziyara ta bauta musu, wastiqba'il hawa'ij, da kuma neman biyan buƙatu, wal istighatha bihim, da neman agaji a wurin su. Wa ja'alu quburahum awsanan tu'bad, suka mai da kaburbukan nasu, suka mai da su ainihin gumaka da suke bautawa. Wa sammu qasdaha hajjan, har irin ziyarar kaburbukan nan wai sai suke kiranta hajji. Wattakhadhu indaha alwaqafa, har suke aje wani abin yin waƙafi a wurin, sai aje wani akwati na zuba kuɗin waƙafi. Wa halqin ra'asi, da aske kai, mutum zai tafi ziyarar kabarin shehi kaza sai ga ya aske kai. Fa jama'u bayna shirki bil ubudi bil ma'budi al haqq wa taghyir dinihi, sai suka hada tsakanin shirka wajen ainihin sunewa Allah shirka wanda shine abin bauta na gaskiya, da kuma sauya addinin shi, wa mu'adati ahli tauhidi, da kuma gaba da masu tauhidi. Idan ka zo kana wa'azi irin wannan sai su kulla gaba da kai, sai su ji haushin kan ka ce musu babu kyau. Haka wani ya zo yana faɗi, wai ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan shabbaki, wannan bogla, kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cikin ɗakin Aisha. A cikin ɗakin Aisha ba a rusa katangar Aisha ba, sai kuma aka sake yin wata katanga sai ta sha makance tsakanin inda jama'a za su hangi hatta katangar ɗakin. Don haka katangar ɗakin da kabarin yake ba a iya ganinta, don an yi wata katanga an sha makance ta. Sannan ita wannan katanga ita kuma sai aka yi bagula nesa da ita, yadda ba za ka iya ainihin kaiwa ga ita kanta katangar da ke kafin katangar ɗakin ba. Allah ya sa kun fahimta. To sai wani ya je yana shafan wannan ƙarfe, shi ya zo yana faɗi a ƙasar ɗin shi yana wa'azi. Wai sai wani balarabe ya ce mishi, haza haramun, wannan haramun ne. Sai ya ce mishi, i, haramun ɗin ne. Sai ya ce mishi, haza hadid, wannan ai ƙarfe ne kake shafa a jikinka. Sai ya ce mishi, i, lakinnahu hadidun lakinnahu afdalu min abika. Wai karfen ne amma ya fi ubanka daraja.
To tambayar farko, a gaban kabarin manzon Allah ya wannan ashar ɗin? To ya nuna na ladabi. A gaban kabarin manzon Allah ya yi ashar, ya yi ladabi, ya nuna na ladabi. Ku duba irin wannan jama'a, ku duba yadda mutane suke yin abubuwa na shirka an tafi aikin hajji. Ka tafi Madina a makabartar shuhada, makabartar su Hamza, an rubuta da Turanci, an rubuta da Hausa, an rubuta da Larabci, an rubuta da kaza, duk an rubuta. Ga yadda ake ziyara, ga yadda ba a roƙon kaza, ba a roƙon kaza. Wata shekara wasu Yarbawa daga garin Ibadan suka to, alhamdulillah, sai zama cikinsu ashe akwai wani professor. Shi nan sai na ga kawai wani ya sa su sun je a inda ainihin dutsen da ake kira Jabalin Rahma, wanda hatta wannan sunan bai tabbata a cikin ainihin shari'a ba. Jabal Ilal shine sunan shi, wannan dutse da ke ainihin filin Arafa. Suka je suna hawa kai suna sallah. Wannan ba ma lokacin aikin hajji ba fa, kawai wani lokaci ne kawai mutane sun je umra. Sun ce musu amma wannan wurin ba a hawa ana sallah, babu wani dalili. Wannan wurin kadai a lokacin addu'a ta Arafa ne manzon Allah ya tsaya kusa da wurin, amma manzon Allah da kanshi bai sallah ba. Malamin nasu sai zai yi hayaniya, sai nace a'a, nan ba wurin hayaniya ba ne. Sai nace gashi daga kai ka karanta, gashi an rubuta da Larabci, gashi an rubuta da Turanci. Professor nan da ya ɗaga ya karanta sai ya ce alhamdulillah, sai ya janye jikin shi kawai sai ya koma gefe guda. Shine sai na same shi, ya aka yi? Sai ya ce a abin da na faɗa musu gashi ya gani a rubuce, don haka shi ya gamsu kawai. Na ce to ba sai gaya musu ba? Ya ce a kai ma mai karatu ka gaya musu, kun yi hayaniya balle ni suna ganin cikin ayar nake. Ya ce shi yasa na koma gefe guda. A tsaya a nuna wa mutane abin da yake shine ibada. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To shine sai malam yake cewa wa nisbatu ahlihi ila tanaqqus lil amwati wa hum tanaqqasu al-khaliq bishirki wa awliyaihi. Sai kaga idan malaman tauhidi su ne musu wa'azi, sai kaga suna danganta su waɗannan ahlul tauhid din ila tanaqqus lil amwat, sai su ce suna cin mutuncin mamatan. Idan ka ce ba a zuwa a yi sujuda a kabarin Ɗan Fodiyo, sai a ce ya zagi Ɗan Fodiyo, ya kafirta Ɗan Fodiyo, ya ce Ɗan Fodiyo bid'a yake yi. Malam Musa Muku yau shekara 1.5 kenan ko shekara 1 a Sokoto yi wa'azi makamancin haka, shi kenan fa sai aka ɗauka ana ta yaɗawa, ai ya zagi Ɗan Fodiyo. Shine wa nisbati ahlihi ila tanaqqus lil amwat, dan yana magana ne akan wa mu'adati ahli tauhid, sai ga suna gaba da masu tauhidi in sun yi musu wa'azi. Wa nisbati ahlihi, da kuma danganta masu tauhidi din ila tanaqqus lil amwat, cewa sun naƙasa mamatan, suna cin mutuncin mamatan. Wa hum tanaqqasu al khaliqa bishirki wa awliyaihi, a halin su ne suka naƙasa Allah mahalicci ta hanyar yi mishi shirka da kuma ainihin haɗa shi da waliyan shi almuwahhidina lahu, waɗanda suke ɗayanta shi. Dan Huɗu malamin tauhidi ne, malamin sunna ne, dan me za a je ana ɗawafi ana kewaye kabarin shi? Kabarin Ɗan Fodiyo jama'a za ka je ka gafa an buɗe wa mutane suna kewaya kamar yadda suke kewaye Ka'aba. An samu koren yadi an lulluɓe, wanda wannan haramun ne. Da hannun Ɗan Fodiyo ya rubuta waɗannan abubuwan haramun ne a cikin littafin shi mai suna Bayanin Bida'i Shaytaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millati al-muhammadiyya. Da hannun shi ya rubuta, amma sai gashi a kabarin shi sun kawo koren labule sun sa. Sannan sai mutum ya zo sai kaga yana dawafi, yana dawafin, yana kewayawa, kuma yana shafa, yana shafawa a jikin shi. Ina malamai daga cikin 'ya'ya da jikokin Ɗan Huɗu da tattaɓa kunna da almajiran shi? Dole ne a tashi a inkarin haka. Ko an fahimta jama'a? Wani abin mamaki, hatta a ƙasar Sokoto waɗanda za ka samu a gidajen rediyo suna karanta littafan Ɗan Fodiyo ba sa iya karanta ire-iren waɗannan littafan, sai dai su ɗauki littafan da sun san cewa ba za su samar wa da kansu tufka da warwara ba, saboda mai su suke ba da fatawar a yi kaza.
Suka zo suna karantawa kuma gashi Shehu ya ce kada a yi, kaga sun yi wa kansu ne tufka da warwara, an absolute contradiction taking place. Saboda haka wajibi ne malamai ku tashi ku yi wa'azi, ku bayyana wa mutane gaskiya. Idan an ce to yanzu ba ku ganin darajar Dan Fodiyo kenan, sai a ce a'a, muna ganin darajar Dan Fodiyo, amma Dan Fodiyo da kanshi bai ce ai haka ba. Sannan ku yanzu da kuka ɗauki matsayin Allah kuka baiwa Dan Fodiyo, ku ɗin yanzu ba ku ganin darajar Allah ne? Jama'a kun fahimta? Allazina lam yushriku bihi shay'a, wato masu tauhidi waɗanda ba su haɗa Allah da komai ba. Bi dhammihim, sai kaga suna zargin su, wa aibihim, suna aibanta su, wa mu'adatihim, suna gaba da su, wa tanaqqasu man ashraku bihi ghayat tanaqqus, kuma sai kaga suna ainihin wato naƙasa ko waɗanda suke wa ainihin shirka da shi Allah Maɗaukakin sarki ɗin matuƙar ainihin naƙasawa. Wato duk lokacin da wane ke cikin kabari ka koma kana bauta mishi, to ka kai matuƙa wajen naƙasa shi, ka ci mutuncin shi, ka wulaƙanta shi. Iz zannu, domin kuwa su masu yin wannan ɗawafi da sujuda akan waɗannan kaburbuka, wai zato suke yi annahum raduna minhum bi hadha, cewa waɗanda ke kwance cikin kaburbukan sun yarda da su akan waɗannan abubuwan. Wa annahum amaruhum bihi, kuma wai sai su ce ai waɗannan da ke cikin kaburbukan su suka umarce su da su. Wa annahum yuwalunahum alaihi, kuma wai akan haka ne ma suke ƙaunar waɗannan da ke cikin kaburbukan. Wa ha'ula'i, Ibn al-Qayyim ya ce kaga waɗannan, hum a'da'ur rusuli, su ne abokan gaban manzanni, wa tauhid, su ne makiyan tauhidi, fi kulli zamanin wa makanin, a kowane zamani haka kuma a kowane wuri. Wa ma aksara almustajibina lahum, sai dai kuma kaico, dubi irin yawan waɗanda suke amsa musu, dubi irin yawan waɗanda suke bin su. Je ka Kano, ka je ka ga in za a tafi waliyai, za ka ga katafila za a ɗauka a yi mata ado, matan aure ko miji ya yadda ko miji bai yadda ba. A shi nan irin haka ya faru a birnin Kebbi makon da ya wuce, aka kwantsama haɗari, wajen mutum 19 suka mutu. Wata mijinta ya ce mata sam bai amince ta tafi ba, in ta tafi yi mata Allah ya isa, kuma ya samu uwar shi ya kafa shaida da ita, in har ta tafi to in ta dawo zai tura ta gidansu ta zauna shekara guda ba shi bata. Da magariba sakaliya sai ta hau babur da ita da 'ya'yan shi guda uku. Sai ga su ƙarfe 9 na dare an bugo mana waya, mota ta yi haɗari ta kwantsame su. Yaro ɗaya ne ciki bai mutu ba, mutum 19 suka mutu a ciki. Me za ta je ta gaya wa Allah? Su waɗannan malaman fake yin wa'azi cewa mace ko ubanta aka gaya mata ya rasu, idan mijinta baya nan bai mata izini ba kar ta fita. Amma yanzu mijin nata fa ya gaya mata kar ta je, amma kuma yi mata sharaɗi in ta je gashi gashi, ya kafa uwar shi shaida, amma yana fita ita ma sai ta fice. Ga tsohon ciki, ga ta sai gawarta aka zo da ita, su 19. Shine abin da malam yake cewa wa ma aksaral mustajibina lahu, sai dai kai ka dubi yawan waɗanda suke amsa musu, waɗanda suke bin su. A tafi ana kiɗa, ana kaɗa majaujawa, an shafa koya kowace iri a fuska, da maza da mata da yara da manya. A je a rinka faɗuwa ana tuma a kan kabari. Abubuwan nan da kake jin ƙala rawo yake faɗi a kasusuwan shi fa, wallahi al'azimi ba ƙarya ike ba, babu ƙari, sai dai da ike kawai ƙala rawi adibul qaumi ne, ɗan dangi ne, ɗan kanawa ne. Duk abubuwan nan da yake faɗi sai in kai baka zauna a Kano ba ko kuma kai ba bakanan asali ba ne, wasu abubuwan ma za ka ga cewa kamar ya rage. Jama'a, ba a bautawa kowane kabari, kowaye a cikin shi, Allah kaɗai ake bautawa. Wanda duk ke cikin kabari kuma kowane ne yana buƙatar kai mishi addu'a ne. In annabi ne ka je, yana buƙatar kai mishi salati, kai mishi sallama. Alfazazi ne ce Salatun wa taslimun ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakr wa qabri Abi Hafs. Haka ya faɗi, karanta abin nan waƙen shi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ishiriniya. Ba tawassuli ake da su ba, salati ake wa annabi, a roƙa wa Abubakar da Umar gafara. Haka duk wani musulmin aka je kabarin shi. Malam yake cewa walillahi darru khalilihi Ibrahim, alherin Allah ya kai wa annabin Allah Ibrahim alaihi salam, haifu qala, haifu yaqulu, a inda Annabi Ibrahim yake cewa wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Allah madaukakin sarki, da ni da 'ya'yana ka nesanta mu daga bautar gunki. Rabbi, ya Ubangiji madaukakin sarki, innahunna ablalna kaseeran minan nasi, gumaka sun ɓadda mutane da yawa. Wannan maganganun na daga cikin tattaruwa abin da Annabi Ibrahim yake nufi da gunki. Duk abin da aka koma ana bauta gare shi irin bautar da ake wa Allah ya zama gunki, ya rage. Idan shi wannan abu mutum ne kowane ne, in ya amshi bautar to ya zama mushriki, idan kuma bai ansa ba shi kenan. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'aduna la yasma'una hasisaha. Duk wanda ka bautawa in ba shi ya umarce ka ba, kuma kai bautar bai yarda da bautar ba, yana da rai ya maka inkari, ba shi da rai bai san me kake yi ba, shikenan ya barranta daga bautar da kake yi, azaba ba za ta kai gare shi ba. Annabi.